إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatu littafin Sahihu Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 20 ga watan Jimadal Akhira, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabu Siyam. Yau za mu tashi babu jawazi saumi wal fitri fi shahri Ramadan lil musafir. Wannan shine karatu na 113.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله: باب جواز الصوم والفطر في شهر رمضان للمسافر في غير معصية إذا كان سفره مرحلتين فأكثر، وأن الأفضل لمن أطاقه بلا ضرر أن يصوم، ولمن يشق عليه أن يفطر. قال: حدثني يحيى بن يحيى ومحمد بن رمح قال: أخبرنا الليث حا وحدثنا قتيبة بن سعيد قال: حدثنا ليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عام الفتح في رمضان فصام حتى بلغ الكديد ثم أفطر. قال: وكان صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبعون الأحداث فالأحداث من أمره.
طيب، إمام النووي ya ce babu jawazi sawmi wal fitri fi shahri ramadana lil musafir. Babi mai magana akan halascin yin azumi da aje azumi a watan Ramadana ga matafiyi. In tafiya ta kama mutum, yanzu wannan babin zai muna bayani, yana da halas ne gare shi ya aje azumi ko ya yi azumi fi gairi ma'asiyatin, idan tafiyar ba ta sabon Allah ba ne, idan tafiyar ba ta sabon Allah ba ce. Idza kana safaruhu marhalataini fa akthara. Kun ga sharuɗa muke ta abin nan ko? Na farko matafiyi, na biyu tafiyar da ba ta sabon Allah ba, na uku idza kana safaruhu marhalataini fa akthara, idan tafiya ce ta kai marhala biyu, shine farsahi 16 ko shine burdi 4, shine mil 48. Idan ta kai haka fa akthar ko tafi. Wa annal afdala liman ataqahu bila dararin an yasuma, kuma abin da yafi ga wanda ke iya azumi ba tare da wahala ba, to yafi yayi azumi ne lokacin tafiya. Wa liman shaqqa alaihi, kuma abin da yafi ga wanda azumin yake wahalsuwa, an yuftira, ya sha azumi. Yanzu mu gane babin. Mafi yawan abin da a cikin babin nan, mafi yawan abin da a cikin babin nan hadisan za su zo su yi magana a kai ne. Babu jawazi saumi wal fitri fi shahri ramadana, babu mai nuna halascin azumi ko aje azumi a watan Ramadana lil musafir, ga matafiyi. Tafiya ta kama ka daga Sokoto zuwa Kano, daga Sokoto zuwa Abuja. Yanzu kana da zaɓi ko ka yi azumi ko ka aje. Amma in tahiyar ka fi gairi ma'asiyatin, ba tafiyar sabon Allah ba ce. Kidnapper baya aje azumi ko da yayi tahiya mai nisa. Wanda zai tahiya fashi da makami ba zai aje azumi ba. Wanda za ta tafi harkar karuwanci ba za ta aje azumi ba. Wanda zai tafi harkar sayan giya ko sai suwa ko sha ba zai aje azumi ba. Wanda ya fushi da iyaye nai ya yi tafiya ba zai aje azumi ba.
Matar da ta yi yaji ta bar mijinta ta je gidansu Kano ko Kaduna ko Abuja ko Lagos ko ina, ba za ta aje azumi ba. Duk tafiyar ta saba Allah ba a ajewa. Idza kana safaruhu marhalataini fa akthar, idan tafiyar tashi ta kai marhala biyu. Marhala za mu zo cikin tambayoyi sai ka sayo shi. Marhala shine tafiyar yini ɗaya, mafi yawa shine marhala. Mafi yawa tafiyar yini ɗaya tana kamawa mil 24 mafi yawa a lokacin zafi. Tafiyar yini ɗaya tana kama mil 24 da suke tafiya da. Don haka marhalataini shi yake kama farsahi 16, burdi 4, mil 48. Wa annal afdala liman ataqahu bila darin an yasuma. Kuma abin da yafi, duk wanda ke azumi ba da wahala ba, da jirgin sama zai tafiya ta yi zuwa Abuja, da jirgin sama zai tafiya ta yi zuwa Lagos, yana ganin babu wahala, da mota ta mai AC, kila ba shi zai tukawa ba, kila direba zai tuka shi. To Imam Nawawi ya ce abin da yafi yayi azumi. Wali man shaqqa alaihi, abin da yafi ga wanda azumin ke wahalsuwa, an yuftira, shi kuma ya sha. A cikin motar kasuwa ne zai tafiya, da mashin ne zai tafiya, da ta kai ta kasaru, a wahalci ne, a ƙasa zai tafiya, to shi ka abin da ya fi gara ya sha ruwa. Za mu ji hadisan da suka yi magana akan haka. Bayan mun gama hadisan gaba ɗaya, zan zo sai in karanta muku maganganun malamai. Ku sai da muke, in muka kai ga abin da kuke tambaya, ku yi tambaya. Yanzu duk ku aje tambayoyinku saboda lokaci mun yi abin nan. Yanzu za mu fara karanta hadisan. Bayan haka ne zan karanta muku mazhabobin malamai akan waɗannan abubuwan, sannan sai tambayoyi su biyo. Bismillah. Ka karanta hadisi na farko?
Na'am.
Imam Muslim ya ce حدثني يحيى بن يحيى ومحمد بن رمح قال أخبرنا الليث وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عام الفتح في رمضان. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita amul fatih, shekarar da aka yi fatahu Makka, shekara ta nawa kenan? Ta takwas, cikin Ramadana. Fasama, sai fita yana azumi tunda cikin Ramadana ne, hatta balagal Kadida, har ya kai Kadid. Za mu karanta gaba Usfan, za mu karanta Kura al-Ghamim, duk wajaje ne makusanta da juna. Da Kadid da Kura al-Ghamim suna kusa da juna. Usfan ɗaya da nisa da su, amma dai duk wurare ne ana nufin sai da ya kai. Zai yiwu wani ya gan shi ya sha ruwa a Kadid, wani ya gan shi ya sha ruwa a Usfan, wani ya gan shi ya sha ruwa a Kura al-Gamim, amma duk wurare ne tsakanin Makka da Madina. Da ya kai wurin, thumma aftara, sannan sai Annabi ya sha ruwa, wata Annabi ya kare azumi. Wa kana sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance yattabi'una al-ahdatha fal ahdatha min amrihi, suna biyan na baya baya ga al'amari ne. Don haka tunda ku tuna ta Makka da Madina ba ta kwana ɗaya bace, yayi kwanaki yana tafiya yana azumi, mun fahimta ko? Amma da ya kawo nan kawai sai ya kare azumin, sai kasance daga nan har zuwa Makka bai ci gaba da azumi ba. To kaga yanzu ya tabbata kenan Annabi yayi azumi yana tafiya, tunda da ya ɗauko tafiya ya fara azumi. Sannan Annabi ya aje azumi lokacin tafiya, duk su biyu sun tabbata ko? To domin ya ƙarfafa aje azumi sai ya ce fakana sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattabi'una al-ahdatha fal ahdatha, su sahaba Annabi sai suna biyan na baya sannan na baya. Wanne ne na baya cikin waɗannan abubuwan? Aje azumi, min amrihi, na al'amari ne. Amma ba ko da yaushe ba ne yake haka, suke biye na baya na baya, sai sun fahimci ruksa ko sun fahimci naskhi. Amma akwai al'amuran da ba su ɗaukar na baya na baya. Misali, yayi alwala yayi wanki uku uku, yayi alwala yayi wanki ɗaya ɗaya, amma ba su ɗauki cewa wanne ne na baya ba. Sun tafi akan cewa yana halatta a yi wanki ɗaya ɗaya, yana halatta a yi wanki uku uku. Mun fahimta ko? Tayyib. Karanta mana hadisan
قال حدثنا يحيى بن يحيى وأبو بكر بن أبي شيبة وعمرو الناقد وإسحاق بن إبراهيم عن سفيان عن الزهري بهذا الإسناد مثله. قال يحيى: قال سفيان: لا أدري من قول من هو، يعني وكان يؤخذ بالآخر من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na wani Sufyan ya ce la adri ko? Qala Yahya qala Sufyan. Sufyan ɗalibin wane cikin isnadin? Ɗalibin wane Sufyan cikin isnadin? Akwai Sufyan cikin isnadin? Ko babu Sufyan ɗalibin Zuhuri ne? Babu Sufyan ko?
Wannan ɗalibin akwai Sufyan cikin isnadin baya ko? Cikin isnadin baya. So magana ta Zuhuri ce kamar da za mu ji. Shi Sufyan ya ji, kaga wannan ya nuna ba maganar Sufyan bace. Sufyan ya ce ban san wanda ya ce haka ba. Don haka yanzu ko maganar Zuhuri ce, ko maganar Ubaidullah bin Abdullah bin Utuba, ɗaya daga cikin fuqahul Madina sab'a, ko maganar Abdullah bin Abbas ce cewa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Don haka ya yi kamata ta kasance magana ko Zuhuri ko Ubaidillah, su ne tabi'ai, sai su ce sahabbai sun kasance suna kaza. Kaga in Abdullah bin Abbas ne zai yi kila ya ce mu mun kasance muna kaza. To amma hadisi na gaba zai gaya mana ko magana wace wane ne. Wa haddathani.
وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري بهذا الإسناد. قال الزهري: وكان الفطر آخر الأمرين، وإنما يؤخذ من أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالآخر فالآخر. قال الزهري: فصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة ل13 ليلة خلت من رمضان.
Tayyib. Yanzu kun ga fa'idar ruwaito hadisi daga hanyoyi daban-daban. A wancan isnadin na farko Laith bin Sa'ad kenan ko, shi ruwaito daga Zuhuri, bai faɗi cewa bai san ko maganar wa bace. A magana ce ba mu gane maganar wane ne. Wa kana sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattabi'una al-ahdatha fal ahdath. A riwaya ta biyu wa ya ruwaito daga Zuhuri? Sufyan bin Uyayna. Sai ce shi kan bai san ko maganar wa bace, wa kanu yattakhiduna al-ahdatha wal ahdath. Tunda tabbas maganar annabi bace ko? Annabi zai ce wa kanu yattabi'una al-ahdatha, ba maganar annabi bace tabbas. Don haka hadisi na farko riwayar Laith ba mu san maganar wa bace. Za mu iya cewa kila maganar Qutayba ce, kila maganar Laith ce, kila maganar Ibn Shihab ce, kila maganar Muslim ce, kila maganar Ubaidullah bin Abdullah bin Utba ce, kila maganar Abdullah bin Abbas ne. A hanya ta biyu sai Sufyan ya ce shi bai san ko maganar wa bace, sai muka gane daga shi zuwa ƙasa duk ba maganar su bace, daga sama ya jiyo maganar. A hanya ta uku sai muka samu Ma'amar bin Rashid al-Kindi kenan, ya ruwaito ta daga Zuhuri, yana faɗin magana ta yi, yana cewa Zuhuri ya ce kaza. Sai yanzu muka gane ta wannan hanyar cewa maganar wa ce? Maganar Zuhuri ce. Wannan shi a fa'ida hanyoyi da yawa, shine fa'idan mustakhrajat. Akwai littafin da ake ma mustakhrajat, akwai mustakhraj ala Sahih Muslim, mustakhraj ala Bukhari. Mutum ya zo ya yi wani littafi irin Bukhari, hadisan da a cikin Bukhari zai ruwaito, amma ba ta hanyar malamin Bukhari ba. Bukhari ya ruwaito su ga wannan malami, shi ya ruwaito su ta wani malami. Fa'idar wa'annan littafan shine wani lafazi da yayi iskali ba a san ko nawa ba ne, can ciki wace hanya da ya bi sai a gano lafazin wane ne, ko a gano wane wane ne, ko a gano wani abu cikin isnadi. Yanzu ga ya fa'ida, Ma'amar bin Rashid al-Kindi ya gaya mana abin da Lais bin Sa'ad bai gaya muna ba, abin da Sufyan bin Uyayna yayi saɓani duk ga hadisin Zuhuri. Mu karanta.
قال وحدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب بهذا الإسناد مثل حديث الليث.
Har yanzu ban maimaita hadisin ba, har yanzu wasu hadisai ne muke ta faɗi. Hadisi na farko daga Layth bin Sa'ad, hadisi na biyu daga wa? Daga Sufyan bin Uyayna, hadisi na uku daga Ma'amar bin Rashid al-Kindi, hadisi na huɗu daga Yunus bin Yazid al-Aili. Ci gaba.
قال ابن شهاب: فكانوا يتبعون الأحدث فالأحدث من أمري ويرونه الناسخ المحكم.
Yanzu wa samu mutaba'a, Ma'amar ya samu mutaba'a daga wa? Daga Yunus. Yunus bin Yazid al-Aili shi ma ya rawaito daga Ibn Shihab cewa daga magana shi ce fakanu yattabi'una al-ahdatha fal ahdatha min amrihi. Haka yanzu iskalin da Sufyan bin Uyayna ya ce shi bai san daga wa ba ne, maganar da iskalin yanzu an yi tahlili ne. Maganar da Sufyan bin Uyayna ya ce ni ban san wanda ya faɗi wannan maganar ba, yanzu ya bayyana wa faɗe ta, malamin shi ya faɗe ta, Zuhuri, saboda ga riwayar Ma'mar bin Rashid al-Kindi da kuma wa Yunus bin Yazid al-Aili, dukkanin su ƙarfin su ɗaya da Sufyan bin Uyayna, ba wanda ya kasa Sufyan bin Uyayna a ɗabaƙan mallaman Zuhuri. Dama ɗabaƙan mallaman Zuhuri masu ƙarfin su ne wa'annan. Na farkon su shine Malik. Malik shi yafi kowa ƙarfi a wannan makarantar, sannan shi Sufyan bin Uyayna, sannan Ma'amar bin Rashid al-Kindi, sannan Lais bin Sa'ad, sannan Yunus bin Yazid al-Aili. Duk ɗabaka ɗaya suke, duk ɗabaka ɗaya suke, su shidda waɗanda su suka fi ƙarfi, to duk ɗaya ne. Imam Malik ya ɗan fi su ƙarfi, amma ba fin ƙarfin da yawa ba, amma ya ɗan fi su ƙarfi. Wata an yi tattauna tsakanin Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, Imam Ahmad, da kuma wane ne aboki ne, Yahya ibn Ma'in, cewa wa ya fi tabbata, wa ya fi ƙarfi ga hadisan Zuhuri, Malik ne ko Ibn Uyayna ne?
Yahya ibn Ma'in ya ce Ibn Uyayna ya fi Malik ƙarfi. Imam Ahmad ya ce a'a, Malik ya fi Sufyan bin Uyayna ƙarfi. Imam Ahmad ya ce Imam Malik bai yi kuskure ga hadisan Zuhuri ba sai waje biyu. Shi kuma Ibn Uyayna ya kuskure waje 20. Ya dinga sawa sai da ya kai 18 ba ne ya ce don Allah ya bari haka da. Sai da ya kai waje 18 inda Ibn Uyayna ya yi kuskure ga hadisan Zuhuri, ko inda bai gane wani abu na iskali ba. Shi kuma Imam Malik guda biyu ɗaya suka kiran ya mai a wannan majalisi. Tayyib, don haka Imam Malik duk ya fi su ƙarfi, sannan shi Ibn Uyayna, amma duk wa'annan duk daraja ɗaya suke, su Yunus bin Yazid al-Aili, su Ma'mar bin Rashid al-Kindi, su Layth bin Sa'ad, su da yawan suna ta wuce mu. Tayyib.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سافر رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فصام حتى بلغ عسفان، ثم دعا بإناء فيه شراب فشربه نهارا ليراه الناس، ثم أفطر حتى دخل مكة. قال ابن عباس رضي الله عنهما: فصام رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفطر، فمن شاء صام ومن شاء أفطر.
Yanzu ina son ku fahimci yadda ake fahimtar nassoshi, don haka babu iskali.
Na'am.
Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi ga hanya kuma ya sha ko? Don haka yayi azumi lokacin tafiya. Tun na gaya muku tafiyar Makka da Madina ba tafiya yini ɗaya ba ce. Don haka yayi kwanaki yana tafiya ga hanya, yana mai tafiya kuma yayi azumi. Yayi kwanaki yana tafiya ya sha ruwa. To ku je da Zuhuri ya fahimci maganar. Zuhuri yanzu shi me ya fi fifitawa? Imam Zuhuri. Aje azumi, sai ya ce ai sahabbai suna biyan na ƙarshe sannan na ƙarshe. Yanzu kuma shi kuma Abdullahi bin Abbas ya ce duk ɗaya ne, Annabi ya yi azumi, Annabi ya aje. Don haka wanda ya ga dama ya yi azumi, wanda ya ga dama ya aje. Haka fahimta take, ba faɗa ake ta yi ai ta rigima ai ta waye ba. Wani sai ya ɗauki ƙauli ɗaya shi an rajihi, sai ya wuce iyaka har sahabbai ya soka, saboda ya nuna wannan magana banza ce, magana kaza, a ce kuma shine riwaya daga Abdullahi bin Abbas, shine riwaya daga Abdullahi bin Umar, shine fahimtar da Aisha, amma shi duk ya buge ya nuna ba daidai ba ne. Na gaya muku sanda ina fatawa ya kai wata 3 a gidan rediyon Garkuwa FM. Sai wasu suka bugo suna tambaya game da kunuti a sallar asuba. Ni gaya musu akwai sabanin malamai game da kunuti a sallar asuba. Malamai akwai masu ganin cewa ana kunuti, Annabi sassa ya tabbata yayi kunuti a sallar asuba sannan ya bari. Akwai masu ganin cewa ana ci gaba da kunuti a sallar asuba, kuma Annabi yayi kunuti a dukkan salloli ba sallar asuba ba, amma daga baya ya bari. Akwai masu ganin kunuti sai nawazil ake yi, don haka sai wani abu ya sauka, wanda shine mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan saɓani ne na malamai, amma mu dai abin da muka fi gani kunuti sai nawazil in wani abu ya sauka. Ko wannan bawan Allah ya bugo waya, dole sai an nuna ba a yi ne a sallar asuba. Ai wannan duk wanda ya kawo ce tsaya ka ji, sai ni karanto mai Tirmizi, ni so ni buɗe mai Tirmizi, sai ga Imam Tirmizi yana cewa sahabban manzon Allah sallallahu sun yi saɓani game da kunuti a sallar asuba, cikin su wani da wani da wani sun tafi ana kunuti a sallar asuba. Nace duk waɗannan in buge su in ce ba su fahimta ba ne, ba daidai ba ne, ai ba haka ake ba. Tirmizi ma da babban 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 ni da kai cewa ya saɓani ya ruwaito, ya ce cikin sahabban manzon Allah da magabata ga kaza, amma sai dai a buge su gaba ɗaya a nuna ba su fahimta ba ne, kuma ba haka ake lamarin ba.
sai da zahi,
Sai dai a nuna kunuti sai a nawazil aka kunuti. Sai nace mai to ai kunuti, ai cewa sai a nawazil, in ni bi mazhabar ka cewa sai a nawazil aka kunuti bid'a ne, don duk cikin hadisi da suka yi maganan na kunuti babu wanda ya maganan nawazil. Nawazil shi kada istinbadi ne. Yanzu mu me ya fahimta mu cewa ana kunuti ne a nawazil in su sauka ko? To kalimar nawazil din gaba ɗaya babu hadisi ɗaya da ya zo da kunuti da ya zo da ita, ko fahimta ce istinbadi ne. Me nawazil in wata musiba ta sauka, amma babu inda Annabi ya ce ku yi kunuti in nawazil ta sauka. So da haka sai ya fahimta. Wani sati sai ya bugo yana ce don Allah ayi haƙuri, ya gane yayi kuskure sati da ya wuce. Wallahi ya ga yana zuciya ƙwarai, yana zuciya alkhairi. Irin wannan ji yanzu hadisi ɗaya ne fa daga Makka zuwa Madina. Sufyan bin Imam Zuhri ya fahimci al-ahdath wal ahdath, Abdullah bin Abbas ya fahimci zabi ne kawai, duk wanda kai tunda Annabi yayi wannan, Annabi yayi wannan. Za mu ci gaba da karantawa, Allah ya sa mu karanta da yawa yau.
Baka biye.
Abin biye mai ba, na mai bayani kuma Allah ya sa ya fahimta.
Na'am. قال وحدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الكريم عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لا تعب على من صام ولا على من أفطر.
قد صام رسول الله صلى الله عليه وسلم في السفر وأفطر.
Kaga shi kenan kawai, shi fahimta ce kawai duk ɗaya ne ko? Za mu ji gaban ma akwai abubuwan da za su ƙarfafa fahimta ce, akwai abubuwan da za su zo su ƙarfafa babin da Imam Nawawi ya yi.
قال حدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب يعني ابن عبد المجيد قال حدثنا جعفر عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عام الفتح إلى مكة في رمضان فصام حتى بلغ كراع الغميم فصام الناس، ثم دعا بقدح من ماء فرفعه حتى نظر الناس إليه ثم شرب، فقيل له بعد ذلك: إن بعض الناس قد صام. قال: أولئك العصاة، أولئك العصاة.
Da aka ce mai inna ba'dhan nasi qad sama, wasu mutane suna nan suna azumi, ya ce ulaikal usatu, ulaikal usatu, wannan sun yi sabo, sun yi sabo. Saboda me? Saboda an ce an wahala, an ce an wahala. Labari aka kawo mai cewa an wahala. Shi annabin nan mun karanta yana azumin kwana biyu uku ai ko? Wani azumin bai wahala da shi, amma an ji labarin cewa mutane sun wahala, farafa sai ya daga abin hatta ra'ahun nasu, har mutane su gane domin su yi koyi da shi, sai ya sha. Daga baya sai aka ce mu suna azumi, sai ce ulaikal usatu, ulaikal usa. Kaga wannan ya ƙarfafa abin da Imam Muslim ya yi babin, ya ce wa man shaqqa alaihi an yuftir, abin da ya fi ga wanda azumi ke wahasuwa yayi me? Ya sha, ya aji azumi. Mu karanta.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي عن جعفر بهذا الإسناد وزاد: فقيل له إن الناس قد شق عليهم الصيام وإنما ينزلون فيما فعلت، فدعا بقدح من ماء بعد العصر.
Haka shugaba ko da yaushe ya kamata ya diba abin da ya fi sauƙi ga mutane. Kaga ce mai aka yi innan nasa qad shaqqa alaihim siyam, ba annabi azumin yawa wahala ba, mutane aka gaya mai. To tunda shi kuduwa ne sai ya sha. Inda bai sha ba, ko ya ce su sha za su ga kamar za a yi ta sabo yadda aka yi a sulhu Hudaybiya ko da ya ce su yi aski, su yi saisaye, suka ga cewa a kamar irin tausan su yake gani, su hayan suna iyawa. To amma in ya sha yanzu ya zan kuduwa, sai su yi koyi da shi. Da aka ba shawara ya fito ya yi aski ko ya saisaye, da ɗaya daga cikin ummatul mu'minina radiyallahu anha ta ba shi shawara, da ya fito ya yi sai su ma suka yi.
Kuma sai bayan la'asar malam.
Eh, kuma sai bayan la'asar. Wanda ke nuna cewa ko da yaushe kana iya aje azumi in ka ga wahala ta yi. Zaka ko bayan la'asar ne kana iya aje azumi ka ga wahala ta yi. Bayan la'asar kana iya aje azumi ka ga wahala ta yi. حدثنا أبو بكر بن
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن المثنى وابن بشار جميعا عن محمد بن جعفر قال أبو بكر حدثنا غندر عن شعبة عن محمد بن عبد الرحمن بن سعد عن محمد بن عمرو بن الحسن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فرأى رجلا قد اجتمع الناس عليه وقد ذلل عليه، فقال: ما له؟ قالوا: رجل صائم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس من البر أن تصوموا في السفر.
Kun gani ko? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن المثنى وابن بشار جميعا عن محمد بن جعفر قال أبو بكر حدثنا غندر عن شعبة عن محمد بن عبد الرحمن بن سعد عن محمد بن عمرو بن الحسن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Annabi sallallahu ya kasance a lokacin tafiya, fara'a rajulan qad ijtama'a an-nasu alaihi, sai ya ga wani mutum mutane sun kewaye shi, wa qad vullila alaihi, duk an yi mai inuwa. Fa qala, sai ya ce: malahu, me ke damun wannan? Qalu: rajulun sa'imun, aka ce azumi yake yi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: laysa min albirri an tasumu bis safari. Nace ba nagarta ba ne ku yi azumi a cikin tafiya. Kaga wannan kwata kwata saboda mai shakka alaihi, yayi mai wahala ko? Haka yanzu duk wanda kaga yanzu abin da muka samu cikin wannan babin shine na farko, annabi ya aje, annabi ya yi azumi. Don haka yana halatta aje, yana halatta ya azumi. Na biyu, mun samu cewa wanda azumi ke wa wahala gara me? Gara ya aje. Har yanzu muka samu mazhaba guda biyu ko? Mu yi ta tafiya.
قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا شعبة عن محمد بن عبد الرحمن قال: سمعت محمد بن عمرو بن الحسن يحدث أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول: رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا بمثلي. قال وحدثناه أحمد بن عثمان النوفلي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة بهذا الإسناد نحوه وزاد قال شعبة: وكان يبلغني عن يحيى بن أبي كثير أنه كان يزيد في هذا الحديث وفي هذا الإسناد أنه قال: عليكم برخصة الله التي رخص لكم. قال: فلما سألته لم يحفظ.
لم يحفظه. Kaga annabi ya ce: alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa lakum, lokacin ya ce mai laysa min albirri an tasumu fi safar. Tayyib.
قال حدثنا هداب بن خالد قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ل16 مضت من رمضان، فمنا من صام ومنا من أفطر، فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم.
Shikenan. Kaga wannan ya nuna cewa yana halatta kowa ma yayi ko wannan mai azumi wanda ya ga dama yayi, wanda bai wahalsuwa, amma mun san wanda bai wahalsuwa ko da wancan hadisin da suka wuce, wanda kuma ya ga dama ya aje ba a aibanta mai.
قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا يحيى بن سعيد عن التيمي حا وحدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا شعبة حا وقال ابن المثنى حدثنا أبو عامر قال حدثنا هشام وقال ابن المثنى حدثنا سالم بن نوح قال حدثنا عمر يعني بن عامر حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر عن سعيد كلهم عن قتادة بهذا الإسناد نحو حديث همام، غير أن في حديث التيمي وعمر بن عامر وهشام ل18 خلت، وفي حديث سعيد في 12 وشعبة ل17 أو 19.
Kowa yana faɗin sa da ya ga annabi ya sha, wani saura kwana 18, wani saura kwana sha kaza. To don haka duk kowa ya rawaito abin da ya gani. Ya tabbata dai annabi ya yi azumi, ya tabbata annabi ya aje a tahiyyar fatahu Makka.
قال وحدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر يعني من
الجهضمي.
نعم. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر يعني من مفضل عن أبي مسلمة عن أبي نضرة عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: كنا نسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فما يعاب على الصائم صومه ولا على المفطر إفطاره. قال حدثني عمرو الناقد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان، فمنا الصائم ومنا المفطر، فلا يجد الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم، يرون أن من وجد قوة فصام فإن ذلك حسن، ويرون أن من وجد ضعفا فأفطر فإن ذلك حسن.
Yace حدثني عمرو الناقد قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان. Mun kasance muna fita yaƙi da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin Ramadana. Faminna as-sa'imu wa minna al-muftir, cikin mu akwai mai azumi, cikin mu akwai mai shan ruwa. Fala yajidu as-sa'imu ala al-muftir, mai azumi baya ganin laifin wanda ya aje, walal muftiru ala as-sa'im, haka nan mai shan ruwa baya ganin laifin wanda ya azumi. Yarawna anna man wajada quwwatan fasama fa inna dhalika hasanun, suna ganin wanda ya samu ƙarfi, yake jin ƙarfi, bai jin wahala, ya azumi, wannan ya kyauta. Wa yarawna anna man wajada dha'afan fa aftara, suna ganin duk wanda ya ji rauni ya aje, fa inna dhalika hasanun, wannan shi ma ya kyauta. Kaga dai magana ta fito ta zaɓi da kuma wahala. Akwai wahala ko babu wahala? Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu wahala a cikin addini. Inna ma yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Addinu yusrun. Duk da yana tabbatar da addini sauƙi gare shi. Don haka wanda a lokacin tafiya ya ga wahala ya aje, babu matsala. Wanda bai ga wahala ba yayi kuma babu matsala, shi yafi. Haddathana Sa'id.
قال حدثنا سعيد بن عمرو الأشعثي وسهل بن الأشعثي، نعم.
الأشعثي.
وسهل بن عثمان وسويد بن سعيد وحسين بن حريث كلهم عن مروان.
كلهم.
قال سعيد: أخبرنا مروان بن معاوية عن عاصم قال: سمعت أبا نضرة يحدث عن أبي سعيد الخدري وجابر بن عبد الله رضي الله عنهم قال: سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيصوم الصائم ويفطر المفطر، فلا يعب بعضهم على بعض.
طيب.
قال حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا أبو خيثمة عن حمير قال: سئل أنس رضي الله عنه عن صوم رمضان في السفر فقال: سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فلم يعيب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر عن حمير قال: خرجت فصمت فقالوا لي: أعد. قال: فقلت: إن أنسا أخبرني أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يسافرون فلا يعيب الصائم على المفطر والمفطر على الصائم. فلقيت ابن أبي مليكة فأخبرني عن عائشة رضي الله عنها بمثله.
Kun ga yanzu mun samu daga Anas, mun samu daga Nana Aisha, mun samu daga Abu Sa'id al-Khudri, mun samu daga Abdullah ibn Abbas. Duk wayannan sahabban suna ba da fatawar cewa kayi ko ka aje ya danganta daga wahalarka ko rashin wahalarka. Mun fahimta ko? Babu ajrul muftir fi safari.
باب أجر المفطر في السفر إذا تولى العمل.
To yanzu wannan babin zai nuna mana cewa ya danganta fa mi kai da azumin, mi kai da aji azumin. Zai yi wanda ya aji azumi ya fi wanda ya azumi lada idan ya yi wasu ayyukan lada, wanda ya ji ƙarfi ya yi ayyukan lada. Tunda yanzu kana da zaɓi ai. Tafiya ta kama ku daga Sokoto zuwa Kano, daga Sokoto zuwa Abuja, sai kana da damar ka aje dama. To sai aka rabu biyu, wasu sun aje, wasu ba su aje ba. Wanda suka aje sai suka samu yin wani ayyukan lada da yawa. To a nan saboda wa'annan ayyukan lada sun fi wanda ba su aje ba, wanda azumin ya hana su, ya tauye su daga yin wa'annan ayyuka. Za mu ji hadisan.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال أخبرنا أبو معاوية عن عاصم عن مورق عن أنس رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في السفر، فمنا الصائم ومنا المفطر. قال: فنزلنا منزلا في يوم حار، أكثرنا ظلا صاحب الكساء، ومنا من يتقي الشمس بيده. قال: فسقط الصوام وقام المفطرون فضربوا الأبنية وسقوا الركاب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذهب المفطرون اليوم بالأجر.
Imam Muslim ya ce wa haddathana Abu Bakar bin Abi Shayba qala haddathana Abu Muawiya an Asim an Muwarriq an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi safari. Anas radiyallahu anhu ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin tafiya. Faminna as-sa'imu wa minna al-muftir. Cikin mu akwai mai azumi, cikin mu akwai mai shan ruwa. Qala fa nazalna manzilan fi yawmin harin. Sai muka sauka wani masauki a wani yini da aka yi zafi. Aktharuna dhillan sahibul kisa'i, wanda ya fi mu lema, wanda ya fi mu inuwa shine wanda adda mayafi. Kuga irin rayuwar da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciki. Watan ba kowa adda kisa ba, ba kowa adda mayafin ba. Da yawan suna tafiya a je jihadi, a je waye, zane ɗaya ga rai. Yau mutum ya tashi da riga lafiyar talau da wando lafiya lau cikin masallaci ya aza kuka yana neman taimakon tuhahi. Wai neman taimakon tuhahi yake, kuma kila baya da wani set a gida. Ko bai da wani set a gida, ga yanzu akwai rigar da ta rufe sama, akwai wando, akwai hulla, amma har da kuka wai bai da tuhahi, kuma wai a taimaka mai saboda Allah, wai cikin masallaci wai saboda yana lazy youth, lazy old man.
Shekaran jiya
Yanzu zaka ce wanda sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya ta kama su jihadi, a yi tafiya, babu kisa, babu na sama, kawai zane ne garai. Don haka ya ce aktharuna dhillan sahibul kisa'i, wanda ya fi mu wanda ke da mayafi, shi kaga sai ya ɗauki mayafi ne da yake sa sama sai ya yi inuwa. Anan muka karanta lokacin da Annabi wani dan Madina ya zo ya mai magana, ya ce a ina Sa'ad, ƴan uwan Sa'ad, mutanen Madina na Sa'ad, suka ce suka tashi, Annabi da mutane suka je dibin Sa'ad, su 10, babu mai mayafi, babu mai takalmi. Su bambancin mu da wa'yancan shine su sun yadda akwai wata rayuwa, wannan kawai wucewa ne suke. Mu kuma mun yadda khalidina fiha abadan illa ma sha Allah. Saboda haka kawai mutum mai tufafi kala uku ya isa ya je ya bara, ya ga daga ya isa bara zai yi kawai ya abin nan. Kawai abin da Dangote fishi yawan kuɗi ba son yawan tarawa ba. Dubara kawai yawan su da ya bi shi, amma ba su shi ma mugun ɗan son duniya ne, son tarawa ta yi mai yawa. Haka da tuwahi ne set, amma hakuka yaka aza da Allah a taimaka mai. So kawai mutane suna buƙatar kawai su canza mindset, sai su fahimci suna cikin ni'imar da ya kamata su yi kuka su gode ba Allah. Kala uku, kala biyar, kala 10 duk akwai masu shi. Takalmi akwai mai kala biyu, akwai mai kala uku, hulla akwai mai kala biyu, akwai mai kala uku, akwai mai kala 30. So amma dukkaninsu kuka suka yi. Duk da yanzu an rage kuka, yanzu an fara ganewa, mazhabata ta fara championing. Na fara yanzu an fara rage kuka, an fara gane akwai wallahi. Wallahi an fara gane akwai. Mutane da yawa suna faɗin cewa akwai, sun fara ganewa. Allah ya sa mu gane. Yace aksaruna villan sahibul kisa'i, wanda ya fi mu inuwa shine wanda ke da mayafi, shi yana da bancin zare ma yana da mayafi sai ya ɗauka ya tare. Wa minna man yattaqi shamsa bi yadihi, cikin mu akwai wanda ke kare rana da hannu ne, bai da komai, bai da hulla, bai da zane, bai da komai, haka hannu ne kawai da Allah ya bashi shi yake karewa. Ala fasaqat suwamu, sai masu azumi suka faɗi saboda tsananin zafin rana, Tsananin yunwa, tsananin kishirwa, babu mayafi, babu abin da ke karewa. Wa qamal muftiruna, masu shan ruwa su kuma suka tashi sun da sun sha. Fadarabul abniyata, sai suka yi wajajen zama, suka bubbuga hemomi. Wasaqul rikaba, suka ba raƙumai da aka zo da su, suka ba su ruwa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sai ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajr. Yau wani suka aje azumi suka tafi da lada, su suka yi aiki, suka yi taimako, suka shayar da dabbobinmu, suka yi muna hemomi muka zauna. Wa haddathana Abu Kuraib.
قال وحدثنا أبو كريب قال حدثنا حفص عن عاصم الأحول عن مورق عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فسام بعض وأفطر بعض، فتهزم المفطرون وعملوا، وضعف الصوام عن بعض العمل. قال: فقال في ذلك: ذهب المفطرون اليوم بالأجر. قال وحدثني محمد بن حاتم قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن معاوية بن صالح عن ربيعة قال حدثني قزعة قال: أتيت أبا سعيد الخدري رضي الله عنه وهو مكثور عليه، فلما تفرق الناس عنه قلت: إني لا أسألك عما يسألك هؤلاء عنه، سألته عن الصوم في السفر، فقال: سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى مكة ونحن صيام. قال: فنزلنا منزلا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم قد دنوتم من عدوكم والفطر أقوى لكم، فكانت رخصة، فمنا من صام ومنا من أفطر. ثم نزلنا منزلا آخر فقال: إنكم مسبحون عدوكم، مسبحوا عدوكم والفطر أقوى لكم فأفطروا، وكانت أزمة فأفطرنا. ثم قال: لقد رأيتنا نصوم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك في السفر.
Imam Muslim ya ce haddathani Muhammad ibn Hatim qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi an Muawiya bin Salih an Rabi'ata qala haddathani Qaz'atu qala ataitu Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa huwa makthurun alayhi. Yace na zo inda Abu Sa'id al-Khudri, mutane sun yi mai yawa, sun kewaye shi. Falamma tafarraqa nasu anhu, lokacin da mutane suka wace, suka rabu da gare shi, suka yi sauƙi, qultu, sai nace: inni la as'aluka amma yas'aluka haula'i anhu, ni tambaya ta ba irin tambaya wa'ancan bace. Sa'altuhu an sawmi fi safari, ni tambaya ta ta azumin mai tafiya ne, yin azumi lokacin tafiya. Faqala safarna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Makkah wa nahnu siyamun. Yace mun yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Makka muna azumi. Qala fa nazalna manzilan, da muka sauka wani masauki, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: innakum qad danawtum min aduwikum, kun yi kusa ga maƙiyanku, wal fitru aqwa lakum, ku sha ruwa ku aje azumi yafi muku ƙarfi. Fa kanat rukhsa, sai kasance rangwame ne Annabi yayi, wanda ya ga dama ya aje, wanda ya ga dama yayi azumi. Fa minna man sama wa minna man aftara, da haka cikin mu akwai wanda yayi azumi, akwai wanda ya aje azumi. Thumma nazalna manzilan akhara, sannan muka koma sauka wani masauki. Fa qala, sai ya ce: innakum musabbihuna aduwakum, za ku wayi gari yau da maƙiyanku, za ku haɗu da maƙiyanku, wal fitru aqwa lakum, shan ruwa aji azumi shi yafi muku ƙarfi, fa afdiru, ku aji azumi. Wa kanat azma, sai kasance umurni ne yanzu cewa ku aje. Fa aftarna, sai muka aje. Thumma qala, sai ya ce: laqad ra'aytuna nasumu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika fi safari, bayan haka na ga mun yi azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin tafiya. Don haka wannan saboda wata maslaha ce. Don haka koyon sai a diba maslaha, kana tafiya akwai maslaha. Kana magana ne, professor? Bismillah. Na musabbihu aduwakum, hasanta hasanta, jazakallah. Musabbihu aduwakum, za ku wayi gari da haɗuwa da maƙiyanku. Sai kun ga ya kasance maslaha aka dibi ko yaushe ya kamata a aje, yaushe ya kamata a ɗauka. Tayyib, bismillah, babi na ƙarshe da ya mun hadisai ne kawai.
باب التخير في الصوم والفطر في السفر. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: سأل حمزة بن عمرو الأسلمي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصيام في السفر، فقال: إن شئت فصم وإن شئت فأفطر.
Kun ga dai abu yana so a tuwa da sauƙi ko? Yanzu kawai in shi'ita fasum wa in shi'ita faftir. Wannan a wani lokaci za mu ce lokacin da babu wahala. Lokacin da babu wahala, lokacin da daidai ne gare ka kai azumin ko ka aje duk ɗaya ne, sai mu ce in shi'ita fasum wa in shi'ita.
طيب، وحدثنا أبو ربيع.
قال حدثنا أبو الربيع الزهراني قال حدثنا حماد وهو ابن زيد قال حدثنا هشام عن أبي عن عائشة رضي الله عنها أن حمزة بن عمرو الأسلمي سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إني رجل أسرد الصوم. قال: يا رسول الله، أجد بي قوة على الصيام في السفر، فهل علي جناح؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي رخصة من الله، ومن أخذ بها فحسن، ومن أحب أن يصوم فلا جناح عليه. قال هارون في حديثه: هي رخصة ولم يذكر من الله. قال حدثنا داود بن رشيد قال حدثنا الوليد بن مسلم عن سعيد بن عبد العزيز عن إسماعيل بن عبيد الله عن أم الدرداء عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان في حر شديد، حتى إن كان أحدنا ليضع يده على رأسه من شدة الحر، وما فينا صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة.
Kaga kenan an yi lokacin da Annabi sun sai na azumi, su ba su azumi, da Annabi sun sai Abdullahi bin Rawaha. Daga duk matsalar mai sauƙi ce ko zaɓi ne kawai.
To kenan kamar su shi ba sama bai wahalshe su ba misali ko dai.
Ah, kila sun fahimci cewa yanzu kowa ya ga dama ya azumi, kowa ya ga dama ya aji. Don haka shi sai Annabi bai wahal da Annabi ba, haka ne bai wahal da Annabi ba, Abdullahi bin Rawaha ma ya ɗauka. Bismillah.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي قال حدثنا هشام بن سعيد عن
هشام بن سعد.
هشام بن سعد عن عثمان بن حيان الدمشقي عن أم الدرداء قال قال أبو الدرداء: لقد رأيتنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره في يوم شديد الحر، حتى إن الرجل ليضع يده على رأسه من شدة الحر، وما منا أحد صائم إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعبد الله بن رواحة.
Tayyib, to ne kamata mu dakata. Kafin nan bayan karanta muku maganar Imam Nawawi na mazhabobin malamai game da aji azumi an tafi ayi tafiya. Imam Nawawi ya ce ikhtalafa al-ulama'u fi sawmi Ramadan fi safar. Malamai sun yi saɓani ga azumin Ramadan a lokacin tafiya. Faqala ba'du ahli zahir. Wasu daga cikin malaman zahiriya suka ce la yasihu sawmu Ramadan fi safar. Ce baya inganta ya azumin Ramadan cikin tafiya. Fa in samahu lam yanaqid, ko da yayi babu shi, wa yajibu qada'uhu, kuma yana wajaba sai an ranka shi. Saboda me suka ce haka su? Akwai hadisin da ya goyi bayan su ciki su aya li zahiril aya, domin zahirin aya. Mi aya take cewa? Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Wanda bai da lafiya ko kuma yake tafiya, to shi ai iddatun min ayamin ukhra zai wasu kwanaki zai yi. Amma kaga ai wannan mazhaba hadisan nan sun rinjaye da ita. Wanda yafi kowa fahimta wannan mazhaba yayi azumi lokacin tafiya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai duk sun yi. Don haka shi wannan su shine fahimtar su. Wa fil hadith al-akhar, ga wani hadisi Annabi ya ce ulaikal usatu ulaikal usat, ya wuto mu ko? Amma da yaga sun wahala ne ai ko? Daga baya shi ma yayi azumi bayan haka. Wa qala jamaahirul ulama'i wa jami'u ahli al-fatwa, mafi yawan malamai da mafi yawan masu ba da fatawa sun tafi yajuzu sawmuhu fi safari wa yanaqidu wa yujzihi, yana halatta ya azumi cikin lokacin tafiya kuma azumin yayi kuma ya isa ba sai ya ranka ba. Waqtalafu fi anna as-sawma afdalu am al-fitr am huma sawa'un. Sun yi saɓani shin azumi yafi ko ajewa ko duk ɗaya ne? Shin azumi yayi in kana tafiya ko ajewa ko duk ɗaya ne? Qala Malikum wa Abu Hanifata wa Shafi'i wal aktharuna. Imamu Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da mafi yawa sun ce as-sawmu afdalu liman taqahu bila mashaqqatin zahira wala darar. Azumi shi yafi ga wanda ke iya shi babu wahala wadda take ga hili ana ganin ta, babu cutarsuwa. Fa in tadarrara bihi fal fitru afdal. Idan zai wahala da shi to ya sha ruwa yafi. Wa tajju bi sawmin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa Abdullah ibn Rawaha wa ghairihima, wa suka kafa hujja da azumin shine hadisi na ƙarshe da makaranta ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdullah ibn Rawaha da wasu su da suka yi azumi, wa bi ghairi zalika min al ahadith, da wasu waɗanda ba wannan hadisan ba. Wali annahu yahsul bihi bara'atu dhimmati fil hal, domin kuma ka sauke nauyin nan take, ka sauke nauyin yau an gama, ka sauke nauyin ba a bi ka bashi ba. Wa qala Sa'id ibn Musayyab wal Auza'i wa Ahmad wa Ishaq wa ghayruhum al fitr afdal mutlaq. Da Sa'id ibn Musayyab da al Auza'i da Imamu Ahmad Da Ishaq bin Rahuya duk suna ganin cewa yin aji azumi ya fi kawai kowane hali in kana tafiya. Wa hakahu ba'du ashabina qawlan lishafi'i wa huwa garib. Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya sun hikato shi daga Imam Shafi'i, kuma wannan amma kauli ne garibun, ba mu san shi a Shafi'iyya ba, inji Imam Nawawi. Wa tajju bima sabaqa li ahli adh-dhahir, suka kafa hujja akan abin da ya tabbata na ahli adh-dhahir cewa wa man kana minkum maridan ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wa bi hadisi Hamza bin Amr al-Aslami al-madhkur fi Muslim fi akhir al-bab, wa huwa qawluhu wa hiya rukhsatun min Allah faman akhadha biha fa hasanun wa man ahabba an yasuma fala junaha alayhi. Sun kafa hujja da wata hadisi da Annabi ya ce duk wanda ya roƙi rukhsa Allah to ya fa hasanun, ya kyauta. Wa zahiruhu tarjihul fitr, hadisin zahiri ne yana nuna cewa shan ruwa shi yafi. Wa ajabal aktharuna, su wa'ancan mafi yawa na Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya suka ansa bi anna hadha kulluhu fi man yakhafu dararan, cewa ai wannan da Annabi ya ce wanda ya aje ya yi da rukhsa Allah ya kyauta ga wanda ya ji tsoron cutarwa ne, au yajidu mashaqqatan, ko kuma ya ji wahala, kama huwa sarihun fil ahadith, kamar yadda ya ce kwata kwata cikin hadisan. Wa atamadu hadith Abi Sa'id al-Khudri al-madhkur fil bab, suka kafa hujja da hadisi Abu Sa'id al-Khudri wanda mun karanto shi yanzu a cikin wannan babin. Qala, ya ce kunna nagzu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadana faminna as-sa'im wa minna al-muftir. Hadisin yana cewa mun kasance muna fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ramadana, cikin mu akwai mai azumi, cikin mu akwai mai aje azumi. Fala yajidu as-sa'imu ala al-muftiri wala al-muftiru ala as-sa'imi. Mai azumi baya ganin laifin wanda ya aje, wanda ya aje bai ganin laifin mai azumi. Ya rauna anna man wajada quwwatan sama fa inna dhalika hasanun, suna ganin wanda ya samu ƙarfi yana iya azumi ya kyauta. Wa yarawna anna man wajada dha'afan fa aftara fa inna dhalika hasanun, suna ganin wanda ya aje domin rauni shi ma ya kyauta. Wa hadha sarihun fi tarjihi madhhab al-aktharina, ya ce wannan kwata-kwata yake wajen rinjayar da mazhaban mafi yawa, su ne Malik da Shafi'i da Abu Hanifa. Wa huwa tabdilu sawmi liman ataqahu bila darar, shine fifita azumi ga wanda yake iya babu cutarsuwa, wala mashaqqatun zahira, babu mashaqqa mai wahala mai abin nan mai ƙarfi. Wa qala ba'dhul ulama, wasu malamai suka ce al-fitr wa sawmu sawa'un, da azumin da ajewa duk ɗaya ne, lita'adulil ahadith, domin daidaitun hadisai kowane gefe. Wasahihu, Imam Nawawi ya ce abin da yafi inganci qaulul aktharina, wallahu ta'ala alam, zancen mafi yawa, wallahu ta'ala alam, cewa ajewa idan akwai wahala yafi yin azumi idan babu wahala yafi, saboda na farko ya tabbata Annabi yayi azumin, na biyu kuma tabri'atul lizimma, ka sauke nauyi, babu wani iskali, shikenan ba a biyar ka komai, wallahu ta'ala alam. Sai tambayoyi mu ansa uku ɗai wanda suka shafi babin, sai wanda suka shafi azumi. Bismillah. Alaikum assalam. Ni mutum nake mai yawan azumi. Asrudu shine ina yi yau in yi gobe, ina yawan azumi. Eh, yana yawan yi. Yi gaba ɗaya babu. Na'am? Ta me ce?
Ta da nace dan ƙwallo shi shina iya ajiyewa.
Ya danganta ƙwallo sabon Allah ce ko ba sabon Allah ba ce, ya danganta wace irin ƙwallo. Wallahu a'lamu. Ƙauli mafi inganci shine buga ƙwallo ba haramun ba ne. Amma fa in ya cika sharuɗa. Bai shagalta suwa daga lokacin sallah ba. Bai a saki al'aura ba, ba a yi caca ba ta cewa mun aza kaza mun aza kaza club ɗin da ya ci kaza. So irin ta ce a matsala. Amma irin ta kawai mutum ya tashi da gudu har wani gari idan buga ƙwallo, wace ƙwallo ce da babu garin su. Wallahu a'lam. Ah, sai wa sai wannan. Duk yana nan tahi, duk yana can cikin wannan. In yana iya babu wahala yayi, in baya iyawa ya aji, in aka wahala yake to wannan sai mu yi haka. Bismillah.
Malam, game da tambayoyin da aka yi cikin azumi, masu training in sojoji ko makamancin haka, su suna yawan tambaya cewa ajiyewa.
Tafiya, sun yi tafiya. Mafi yawa sun je Kaduna wajen training, kaga za su aji. Wa'anda aka ganin nan ban iya ba da fatawa sai an tafi ƙarfin mutum ɗaya. Haka dole akwai ta rubuce kawai ban sani ba. Eh, akwai mashakka amma babu tafiya. Tafiya tana manuqatun bil mashaqqa, tana tafiya da tafiya ne. Ai yanzu kawai ka ce ka azumi ya yi wahala akwai mashakka, bai ya sha Coca Cola kaga baya halatta. So amma Su in gida suke tabbas akwai fatawa, ban karanta ba, ban bayarwa, don haka zan bincika. Good one. Masu maganin gargajiya. Ok. Na da su ma suna cikin rana da yawa.
Tafiya. Kuma suna so magani da suke sannan kawar da hankali da sauransu.
Ban sani, ban fahimce ka ba.
Masu so drugs na da suke kawar da hankali da kuma abin.
Masu a to kaga ai tahiyar sabon Allah ce.
Da za su ce ta yi ba abin da magunguna suke daga za a laɓe da su.
Ha, ya danganta. In gaskiya ne, in maganin mura ne suke kawo a tafiya, kaga halas ne. Kaga in maganin mura suke kawo, amma in sun san cewa mun kawo muna sai sama yan ƙwaya, kaga ta koma tahiyar sai da giya. Wallahi musta'an. Na'am. Wa alaikum salam.
Kasancewar yanayin ƙasar nan yadda aka kusan legalizing corruption. To ana wataƙila ana sha'awa wani zai yi tafiya daga nan zuwa Abuja, amma ya san deal ne na gwamnati da za a yi kuma corruption ne za a ci kuɗin jama'a za a raba. To yana iya
Gaskiya bai yi. Gaskiya bai yi. Ya san haramun haramun duk yadda yawa bai komawa.
Wannan ba a fahimci ta.
Sannan Allah ba ruwa ne da wani generation ɗin ku ya halatta abu kaza. Allah to Annabi Adam yake ta jama'a yana da na ƙwarai. Don haka in duk kun lalace.
Har su ƙasar duk suna yi.
Wallahi kuma ba daidai ba ne. Na san abin da zan je haramun ne zan je wajen haramun. Sai dai kai ka ce Alhaji Sani na wani da kafe. Eh, na shi ba ɗan siyasa ba ne. Bismillah.
Misali, zai ajiye azumi ko za a ce sai ya fara tafiya ne ko kuma kafin ya fara tafiya?
Abin da ya fi sai ya fara, saboda kai ya zan tahiya kuma ta fasu. Ka gane? Kana iya sai ka je da ƙarfe 8 za kana ka kiro ka azumi sai ta fasu. Sai ta ta fasu. Haka ya fi sai ka kama hanya. To ta ƙarshe, okay, ta kusa ga ta ƙarshe ina zuwa, bismillah.
Wanda tabbaci misali yanzu azumi ya faɗo mutum kuma ta yadda ya iske cikin jirgi ne na Abuja. Babu wata wahala wanda zai sa ya yi azumi. Misali tun tafiya ta kama misali ya ci ya yi azumin in ya zan bai azumin ba shi babu.
Babu wani laifi, sai ya ranka. Babu wani laifi, lahiya lau tafiya ta halasta ma. Babu wahala, ko bai tafiya ta halasta ma, babu wata wahala ta halasta ma. Abinda ake magana ka yi azumi shi ya fi, shi ya fi, amma dai babu abin nan. Ta ƙarshe, bismillah. Gunun wannan zahiriya, a mazhabar zahiriya duk shi mai corruption zai yi, ya kamata in gaya maka. Mai tahiyar kidnapper zai yi, waye zai yi? Saboda me dalili? Dalili shine hadisai da suka zo game da ƙasar, da ayar da ta zo game da ƙasar, da aji azumi, gaba ɗaya ba su ce sai wanda ba na sabon Allah ba. Ina malamai suka samu sabon Allah? Da Allah ya ce faman yuturra ghaira baghin wala adin fala ithma alaihi. Wajen cin mushe, in kana tafiya kan matsu dole sai ka ci mushe, babu komai sai ka ci mushe, sai Allah ya ce to in tafiyar ka faman yuturra ghaira baghin ba ta zalunci bace, wala adin ba ta wuce iyaka bace. Don haka sanar kake halatta ka ci mushe. Sai suka cewa to ai ruhusa ce aka yi ma, rangwame ne, sauƙi ne. Asali cin mushe haramun ne, amma an ce yanzu in tafiya ta kama ka, in wahala ta kama ka, babu shi sai shi ka ci, amma fa banda tafiya sabon Allah. Sai suka ce to ko wajen aji azumi ruhusa ce za a yi ma, da shi ma sai ba na sabon Allah ba. Kun fahimta? Tayyib, dama na so wannan tambayar ta fito. Sai tambaya ta biyu da ya kamata ta fito ba ta fito ba, na yi mamaki. Dubar ta sati mai zuwa in kun tuna ta cikin babin. Eh. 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 Ba ta aje azumi saboda bagin wala adin, ita bagin adin ce. Babu yaji a cikin aure, wai ta yaji ta ce, ta yaji ta ta inda wa. Ba ta ajiyewa. Ba gidansu za ta yi sulu, ta buga waya a zuwa a musu sulu gidan mijinta. Aha, Mallam Mansur, ko da kai laifi da farko. Me yake so ka ce? Ah, shine ya kamata. Cikin mun karanta marhala ta me dalilin marhala ta sati mai zuwa. Akwai ɗaurin aure na 'ya'yan gidan Alhaji Siraju. Akwai sharan masallaci sati mai zuwa Alhamis, wani masallaci.
Masallacin ga na gada.
Ah, masallacin nan. Masallacin nan za mu yi ta share sati mai zuwa. Wannan masallacin na Dandima.
Kun gane na Dandima, sabon masallacin Juma'a ga nan wajen flyover, na daidai flyover ɗin nan yayi dauɗa sosai, kuma sun neme mu. So da Allah, daɗi ne a neme ka ga aikin alheri. Sun san muna sharar masallatai suka neme mu. So da Allah kowa ya daure ya fito wani sati kuma, kamar yadda gaya muku, gayyato wasu su zo don Allah. Sannan in an jima da ƙarfe 3 akwai ɗaurin aure. Ƙarfe 3 aka ce min, 2:30 ne gani nan. Which one? Okay, ƙarfe 3 akwai ɗaurin aure gidan Alhaji Siraju, gidan su Alhaji Siraju can. Akwai ɗaurin aure gidan su Alhaji Siraju. Don Allah muna gayyata kowa da kowa. Na? Na?
Okay, ɗiya ce.
Eh, ɗiya Alhaji Sirajo da ɗiya ne da ɗiyar shi da ɗiya Alhaji Nura. Su da Allah muna gayyata ku gobe ƙarfe yau ƙarfe 3. An dawo bayan Juma'a kawai. Sai subhanakallahumma bihamdika. Na? Okay, eh, akwai ɗaurin aure shi ma Malam Habibu gobe ne shi kuma. Duk muna gayyata ku. Subhanakallahumma, gobe da ƙarfe 11. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.